An yi kira ga iyaye da su ci gaba da tura 'ya'yansu makarantun addini don sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansu. Kiran ya fito daga bakin mai girma dagacin Wailari, Alhaji Yusuf Ibrahim, lokacin gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma na ɗaliban makarantar Irshad da ke unguwar Wailari Kankara, ƙaramar hukumar Kumbotso. Dagacin ya yi kira ga iyaye da su dinga tunawa da irin mahimmancin da ilimi ke da shi, a don haka ya gargaɗi iyaye da su ci gaba da baiwa malamai haƙƙoƙinsu don samun nasarar koyarwar cikin kwanciyar hankali.
Muna kira ga iyaye su dage ƙwarai da gaske wajen sake ci gaba da tura yaransu makaranta, musamman yara maza, saboda za ga duk inda muka je sauka karatun nan za ga yara mata ne da yawa, sai ga mazan yan kaɗan, wani wurin ma babu mazan. Ko mazan nan suna da muhimmanci domin a cikinsu ake samun waɗannan abubuwa da suke faruwa na zamani, ko shaye-shaye ko faɗan daba da sauransu. To in iyaye suka dage wajen tura yaran makaranta, suka samu background na tarbiyya, to in Allah da abubuwan zai zo da sauƙi. Shine kiran da zan musu, lallai a ci gaba da tura yara makaranta don su samu ilimi na addini da na zamani.
Wani yaba za a yi malaman Islamiyya da suka jajirce a irin wannan zamani?
Wannan gaskiya abin a yaba musu ne, saboda iyaye sun tafi kasuwa ko ayyuka na gwamnati da sauransu, su kuma suna nan a gida sun jajirce wajen bawa 'ya'yanmu tarbiyya. Wannan mutane ne masu muhimmanci a cikin al'umma, domin wani haƙƙi ne da yake kanmu suka ɗauke mana. Kuma ina ƙara kira ga cewar wannan abu da suke yi dama don aiki ne na Allah, ba don wani abun duniya ba. Allah ya saka musu da alkhairi.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban makarantar Munzali Ya'u Adam ya ce sun kafa makarantar tun kimanin shekaru 3 da suka gabata, zuwa yanzu suna da ɗalibai kimanin 180. Ya kuma ja hankalin ɗaliban.
Kiran da za a yi gare su shine su zamanto cewa kar su ɗauka don sun yi saukar Ƙur'ani shikenan sun gama karatun addini. Su sani cewa daga yanzu suka fara, domin ilimin addini yana da faɗi, ba a gama shi iya rayuwa.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka samu nasarar saukar karatun Alƙur'anin sun bayyana cewa.
Sunana Sabiu Hassan Dauda. Hakika gaskiya na ji farin ciki sosai ma.
Wani irin matakai ka bi har ka samu nasara a wajen wannan sauka?
Gaskiya dai na bi matakai da yawa. A matsayinka na yaro, ka tsaya ka yi abin da yake gabanka. Karatu shine madubin kowane yaro a duniyan nan.
Sunana Fatima Munzali Ya'u. Gaskiya alhamdulillah, na ji daɗi, na yi farin ciki sosai sakamakon na daɗe ina jiran wannan ranar da gaban Allah zai nuna min ita, gashi kuma na ganta.
Wani jan hankali zaki ga sauran wanda ba samu nasarar saukar ba?
Su dage kawai wajen biyayya abin na gaba da su da kuma jin maganar malaman su. Ina godiya ga iyayena na farko kenan, sannan kuma da malamai na, sakamakon sun jajirce sosai dan ganin na yi karatu har na kawo yanzu aka ce na sauke Alkur'ani, yanzu haka mun fara hadda ma.
Ƙarshen rahoton kenan, Nusaiba Bako Umar, Eagle 24 Online, garkuwar al'umma.